Cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin aiko da saƙonnin tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙon tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo, wato text, ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahma@yahoo.com, da kuma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar, 8 ga watan Zulƙada, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu, Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan jagoranci gabatar da shirin kamar yadda aka saba. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da dama daga cikin iyaye suna tsammanin cewa wato su suke da haƙƙi akan ‘ya'yansu, amma ba sa tunanin cewa ‘ya'yansu ma suna da haƙƙi a kansu. Babu shakka Ubangiji Subhanahu wata'ala cikin tsarin da ya mana na zamantakewa na addini ya ba wa kowa haƙƙi, kowa yana da haƙƙi, akwai haƙƙin da yake kansa, akwai haƙƙinsa akan wani. To haka nan tsakanin iyaye da ‘ya'ya, kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Iyaye suna da haƙƙi akan ‘ya'yansu, ‘ya'ya ma kuma suna da haƙƙi akan iyayensu. Kusan kana iya cewa haƙƙin ‘ya'ya shine yake gabata, wato shine farko ma kafin haƙƙin iyaye akan ‘ya'ya. Sai ‘ya'ya sun zanto masu haƙƙi akan iyaye. Tun lokacin da uba zai nemi matar da zai aura, ko mace za ta nemi mijin da za ta aura, tun daga nan haƙƙin ‘ya'yansa yake farawa. Wajibi ne uba ya nema wa ‘ya'yansa da Allah zai bashi, ya nema musu uwa ta gari. Tun lokacin da zai nemi aure, ya nemi uwa ta gari. Hakanan ita ma lokacin da za ta yi aure, to ta nema wa ‘ya'yanta da za ta haifa uba na gari. Tun daga nan haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu ya fara. Kaga ma haƙƙin ‘ya'ya yana wato gabata, yana farawa tun kafin ma a samu ‘ya'yan. To sannan sai bayan an zo an same su, an haife su, to nan kuma ‘ya'ya har ila yau suke ci gaba da buƙatar haƙƙoƙinsu daga iyayensu. Uwa ce za ta shayar da ɗanta iya lokacin da aka yi ta shayar da shi. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Ta kula da lafiyarsa, ta kula da tsaftarsa da sauransu. Haka nan shi ma uba, duk abin da uwa za ta buƙata a wannan lokaci da ita da ɗanta, to wajibi ne ya zanto ya kula da su, ya ba su, ya samo musu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi wa haihuwa, to lallai shi zai ɗauki nauyin ciyar da su matan da suka yi masa, suka haifar masa ‘ya'ya, da kuma abincinsu da suturarsu. Don haka zai ci gaba da kula da wannan. Duk wani abu da ake buƙata na magani zai ƙoƙari ga cewa ya samar musu. To haka nan haƙƙin ‘ya'ya za su ci gaba da samu daga iyayensu Ta hanyar tarbiyya lokacin da suka fara wayo, ta hanyar kula da su, wato shine haƙƙul hadana, kula da yaro lokacin da yake ƙarami kafin ya mallaki hankalinsa. To har bayan lokacin da ya mallaki hankalinsa ya fara gane abubuwa, to nan ma za a ci gaba da kula da shi da ba shi haƙoƙinsa na ilmantarwa, a sa shi a makaranta, a kula da iliminsa, a kula da addininsa, kula da istiƙamarsa. Wannan duk haƙƙi ne na 'ya'ya a kan iyayensu, kuma za su ci gaba da kulawa da waɗannan ɓangarori na rayuwarsu, su kula da ɓangaren ginin jikinsu, lafiyarsu, kimarsu da sauransu da suturarsu. Hakanan su kula da ɓangaren ruhinsu, wato addininsu da akhlaq, ɗabi'u masu kyau, da kare su daga miyagun ɗabi'u, daga miyagun abokai da karkacewa, da kare su daga kaucewa koyarwa ta addini. Duk wannan haƙoƙi ne da suke na 'ya'ya sun rataye kuma akan iyayensu, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da suka yi imani, ku tsare kawunan ku, ku tsare iyalanku daga wuta. Ba zai yiwu ya tsare iyalinsa ba to sai ta hanyar ba su ilimi ingantacce, musamman ilimin addini, su san Allah, san ya ake bautar Allah, su san haƙoƙin Allah da manzansa, su san haƙoƙin waɗanda suke tare da su, iyayensu da sauransu. Wannan wajibi ne uba ya kula da wannan, ita ma uwa wajibi ta kula da wannan. Shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kan abin da aka ba shi kiwo. Ya ce mutum mai kiwo ne a gidansa, wato mai gida makiyayi ne a kan gidansa, kuma sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Ita ma uwa, wato mace wanda aka ba wa kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan abin da aka ba ta kiwo. Saboda haka kaga cewa akwai haƙoƙi na 'ya'ya akan iyayensu tun karon farko. Saboda haka tun kafin a haifi yaro har bayan an haife shi, har lokacin da yake ya kai manzalin da zai fahimci shi mutum ne, kuma a ci gaba da kula da buƙatunsa, kula da cinsa da shansa da lafiyarsa da iliminsa da addininsa da sauran abubuwan da zai buƙata a matsayinsa na mutum. Wannan duk haƙƙoƙi ne na 'ya'ya akan iyayensu. Sannan kuma lokacin da ya kai sinnin rushdi, ya balaga, ya mallaki hankalinsa, taklifi ya hau kansa, to shi ma lokacin ake buƙatar ya ci gaba shi ma da yi wa iyayensa biyayya da kula da haƙoƙinsu. Saboda haka duka ɓangarorin biyu suna da haƙƙi. Amma yawanci iyaye sai su riƙa san kamar ‘ya'ya wato su suke da haƙƙi akan ‘ya'ya. Da haka in suka haifa shi kenan su sun gama abin da za su yi. Saboda haka uba ko uwa su watsar da ‘ya'yansu ba tare da ɗaukan ɗawainiyarsu ba, ba tare da ɗaukan nauyin al'amuransu ba, ba tare da kula da lafiyarsu da iliminsu da tarbiyyarsu ba. Suna ganin kamar Allah ba zai tambaye su akan wannan ba, tare da cewa wannan wajibi ne a kansu, haƙoƙi ne a kansu na ‘ya'yansu, kuma lalle Allah sai ya tambaye su akan wannan. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai Allah ya tambaye su. Da haka in Allah subhanahu wataala ya ba ku ‘ya'ya, to ku sani cewa haƙoƙin ‘ya'yan nan naku suna wuyanku tun kafin ku zo lokacin da su ma haƙoƙinku za su rataye a wuyansu. Saboda haka dole ne ku kula da wannan. Ku san cewa wani wajibi ne a kanku da Ubangiji ya wajabta muku, kamar yadda ya wajabta muku ibada, ya wajabta muku ku yi sallah, ku yi azumi, in kuna da kuɗi ku yi zakka, in kuna da halin zuwa hajji ku yi hajji, ku yi gaskiya, ku riƙe amana. To haka nan kula da 'ya'yanku su ma, shi ma haka yake wajibi akan mutum. Dole ne ya kula da wannan. Kuma ba uzuri ba ne na ya ƙi kulawa da haƙƙin 'ya'yansa, ba uzuri ba ne ya ce ko shi talaka ne, ba shi da abin hannu, ko abin da yake da shi ba zai ishe shi ba, ko kuma Ya kafa hujja da wata hujja ne wacce ba ƙarfi ba. Ko ya ce ‘ya'yansa da yawa, saboda haka shi bai san ta yadda zai fara ba. Duk wannan ba uzuri ba ne a gurin Allah. Allah subhanahu wataala ya ɗora maka wannan nauyi, dole ne ka yi iyayenka ka sauke nauyinka. Allah baya kama mutum da abin da ya fi ƙarfinsa. In yau ka yi iyayenka, Allah subhanahu wataala ya ƙaddara ma wani daga cikin ‘ya'yanka bauɗewa, amma a kai a karan kanka kana bakin ƙoƙarinka, ka kula da tarbiyyarsa, ka kula da iliminsa, ka kula da shigi da ficinsa, duk abubuwa ka sa ido a kansa, amma wannan bata hana shi ɗan ya ribace shi ba, miyagun abokai su ribace shi ko a makaranta a lalata masa tarbiyya. Wannan duk wannan ba zai cutar da kai matuƙar ka yi iya abin da za ka iya kuma kana iya ƙoƙarinka. Wannan a cikin manyan mutane waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa ma an samu haka, annabawan Allah kamar Annabi Nuhu alaihi salam misali ne na cewa gashi duk da shi annabin Allah ne, manzansa shi ne farkon manzo da Allah ya aiko a duniya, amma kuma ga ɗansa ya fanɗare masa. To wannan kaga Allah ba zai tambaye shi akan ya aka yi ɗansa ya fanɗare ba. Allah ya ga irin abin da ya na ƙoƙarin ya ga cewa ya ja hankalin ɗansa zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah, amma ɗan ya bijire masa. To duk wannan ba zai cutar da mutum ba. Dan wani da yake ƙarƙashinsa ya fanɗare bayan ya iya bakin ƙoƙarinsa. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut dukkaninsu annabawan Allah ne, amma kuma matansu sun fanɗare musu. To kuma wannan duk ba zai cutar da su komai ba. Abin da ba a so shine mutum ya yi sakaci, ya zanto tun daga farko bai tsaya ya kula da tarbiyyar ɗansa ba, bai tsaya ya kula da ilimin ɗansa ba, bai kula da komai nashi ba, ya tattara ya watsar da shi, ya jefar da shi, kawai harkar gabansa shi yake yi. Yaron nan har ta kai ya je ya faɗa mugun hannu, har ya je ya shiga cikin wasu ɗabi'u marasa kyau. To a nan sai Allah ya tambayi uban, sai Allah ya tambayi uwar, dukansu akan abin da suka yi na sakaci na tsaya su kula da haƙƙin da aka ɗora musu. Da haka iyaye su riƙa tuno wannan, a daina tuno cewa ‘ya'ya ne kawai za su yi biyayya amma su ko suke da haƙƙi a kansu, amma su ‘ya'yan ba su da haƙƙi a kansu. A'a, a yi haƙƙin ‘ya'yan shi su ne ma yake farawa. Kuma yayin da za ka taimaka wajen ka cikawa ‘ya'yan nan haƙƙoƙinsu, to kai ma sai Allah ya taimake ka ga cewa ‘ya'yan nan sun cika haƙoƙinka da yake kansu. Yayin da ka yi ƙoƙari ka ba su kyakkyawar tarbiyya suna ƙanana, ka kula da su, to suka girma sai su amfane ka, saboda kai ma ka yi, sai ka ga kyakkyawan sakamako irin wannan. Allah yana cewa hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Saboda haka shi kansa yi wa yaro tarbiyya lokacin yana ƙarami da kula da ɗabi'a yi wa kai ne. Saboda in kai musu kyakkyawan tanadi, kai tanade su kyakkyawan tanadi, to kai za ka amfana da su kafin wani ma ya amfana da su. Za su ji girman haƙƙinka, za su san kai wane ne, za su san darajarka. Kuma babban abin da yake sa ‘ya'ya su san darajar iyayensu shine tarbiyya ta addini. Ba tarbiyya ta zamani ba, ba tarbiyya ta turawa ba. Tarbiyya ta turawa ba ta sa ɗa ya fahimci haƙƙoƙin iyayensa a kansa. Shi yasa da dama za ka ga cewa ‘ya'yan in ba su samu tarbiyya ta addini ba, bayan sun girma suke fanɗarewa iyayen. Ka ji uba da ‘ya'ya suna kotu, ana ta shari'a, ana ta rigima akan wani abin duniya. Saboda me? Saboda tun farko bai ba su tarbiyyar da za su gane shi me matsayinsa a wajen su ba. Saboda haka sai ba su tarbiyya irin ta zamani, tarbiyya ta duniya, ta 'yan duniya kawai. Abin da ya sa musu a zuciya shine son duniya da ya za su same ta. Wannan shine tarbiyyar da ya ɗora su. Ko ya watsar da su wajen kula da tarbiyyarsu, ya danƙa su a hannun wasu can waɗanda su kuma ba za su yi masa adalci su ɗora su akan abin da ya dace ba, za su ɗora su akan wata mummunar tarbiyya. To shi ma tun daga nan duniya zai fara girbar abin da ya shuka. Sai ga cewa lokacin da 'ya'yan za su amfane shi, tsufa ya zo masa, yana buƙatar wasu kusa da shi da za su riƙa tallafa masa, za su riƙa kula da shi. To a lokacin su kuma sai su juya masa baya. Abin da suke hango kawai shine duniyar da ya tara musu. In ya tara, kawai suna jiran ya kauce su yi ci gaba da wannan.
badakala da abin da ya tara musu. Shi ya sa wanda ba su kula da shi ba, ba su ɗauke shi a bakin komai yana da rai, to bayan ya mutu ba kai cewa za su yi wani abu. Illa iyaka abin da ya tara musu za su shiga ci suna facaka da shi. Ba wanda zai tana da shi ya ce bari ya yi masa sadaka, bari ya yi masa wani aikin waƙafi, a'a, ko kaɗan. Muna jin da dama ma waɗanda za su zo su yi aikin waƙafin ma suna da rai, in ba a yi sa'a ba 'ya'yan sun taso bayan mutuwar iyayen sai su nemi su ƙwace waƙafin su mai da shi mallakarsu. Da yawa ana jin irin wannan. Akwai wanda zai yi waƙafi ga kansa saboda bayan ya mutu ya amfana da shi, 'ya'yan in sun zo su yi rigima su je kotu a ƙwace wannan abun a mallaka musu shi, su mai da shi kayan kasuwanci, su mai da shi mallakar kansu, raba gado. Wanda suka ƙwace makarantu da iyayen suka gina suka ba da waƙafi, suka mai da su, suka ƙwace suka da su makarantun kuɗi na neman kuɗi, aka tashe su daga sunan su waƙafi. Akwai waɗanda suka ma sai da makarantun suka raba kuɗin. Akwai wanda ma har ta masallatai, akwai wanda hatta masallatai da iyayen suka gina sun yi hanyar da suka bi suka ƙwace wasu masallatan suka mai da su abin nan wani abu nasu, suka je suka sayar suka raba kuɗin. To irin wannan tana ta faruwa sosai. Wasu iyayen za su yi wasiya akan cewa in sun mutu ga wani ɓangare na dukiyarsu da bai wuce sulusi ba ko bai ma kai sulusi ba, suna so a yi musu aikin Allah da shi. Amma bayan rasuwar iyayen kaga ana rigima akan zartar da wannan wasiyar. Da yawa ba sa cin nasara wajen zartar da wannan wasiya, wanda ita wannan wasiya haƙƙi ne ta na mamaci, da abin da ya ce ya yi wasiya da shi wanda bai wuce sulusi ba, to haƙƙinsa ne, ba na magada ba ne, kayansa ne. In aka taɓa, an taɓa kayansa, kuma a ranar lahira za su yi hisabi da shi ubansa akan wannan kayan nasa. Saboda haka dole ne a cire wannan dukiya da ya ce wasiya ce, a yi masa aikin da ya ce a yi masa da shi da wannan dukiya. To da yawa za a ga cewa waɗanda ba su tsaya sun kula da tarbiyyar 'ya'yan ba, sun bar su sakaka, ko an danka su a inda za a je a musu irin tarbiyya ta 'yan duniya. Sun zo daga baya sun zama masu rusa abin da iyayensu suka gina na alkhairi. Ba ma su gina musu ba, a'a, wanda su suka gina za su rusa musu. Saboda haka ashe ka tarbiyya in kai wa yaronka, ka tsaya ka tarbiyyance shi tarbiyya ta addini, ya san Allah, ya san haƙoƙin Allah da manzansa, ya san haƙoƙinka kai ma da suke kansa, to za ka ji daɗin wannan tarbiyyar da ka ba shi lokacin da kake da buƙatar kusancinsa zuwa gare ka, da ma bayan mutuwarka zai ci gaba da yi maka addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin abubuwa na waƙafi da mutum zai bari mutum ya ci gaba da amfanuwa da shi, ya ce aw waladin salihin yad'u lahu, ko ya bar yaro tarbiyya na ƙwarai wanda zai riƙa masa addu'a. Kaga Annabi ya ce waladin salihin, saboda yaro mai tarbiyya wanda aka ba shi tarbiyya ya zama na ƙwarai shine zai tuna ubansa har mai masa addu'a. Amma wanda bai zama salih ba, to yaushe ma ya tuna da uban nasa har da zai zauna ma ya ce zai roƙa masa Allah, Allah ya gafarta masa ko ya wani ayyuka da uban zai amfana da su. Saboda haka a kula da cewa tarbiyya haƙƙi ce ta ‘ya'ya akan iyayensu, kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan ‘ya'yansu su yi musu biyayya. To su ma lokacin da suka taso suke ƙarƙashin su, haƙƙin su ne su kuma su yi musu tarbiyya mai kyau. Kamar ɗan da bai bi ubansa ba, bai masa tarbiyya ba, ake cewa ba zai albarka ba, haka nan uban da bai wa ‘ya'yansa tarbiyya ba, shi ma ba zai ga rayuwa da su mai albarka ba. Allah ya sa mu dace.
To amin malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon da sauraron mu, da wannan kyakkyawar shimfiɗa ta malam da aka yi tsokaci tare da yin nasiha, kai tsaye a daidai wannan gaba za mu shiga cikin shirin domin fara karanto tambayoyinku da jin amsoshinsu daga malam. Akramakallahu, tambaya ta farko a cikin shirin namu na yau yake cewa, salamu alaikum, zan iya karanta Alƙur'ani daga waya yayin ƙiyamun layl?
Eh, mutumin da yake sallar nafila a ƙiyamun laili da daddare kuma bai da hadda Alƙur'ani, yana kuma buƙatar ya karanta Wato doguwar tsayuwa kuma ya karanta ayoyi masu yawa, ba laifi dan ya riƙe mushafi ya karanta, ko yana limanci gurin da babu wani wanda zai iya jan sallar sai shi, kuma ga shi ana son a ja karatu, to shi ma babu laifi da mutum ya riƙe mushafi, wato ya riƙe Alƙur'ani yana dubawa yana karantawa daga nan. Wannan an samu daga cikin aikin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan a Nana Aisha tana da abin nan a wani abin nan bawa wanda yake jan su sallah. Ummu Salama ce tana da wani bawa da yake jan su sallah kuma yana riƙe mushafi. Haka nan Nana Aisha ma wanda yake jan su sallah yana riƙe mushafi yana dubawa yana musu sallah. Saboda haka babu laifi dan an yi wannan. Abin da ya kamata a lura da shi shine mamu da suke bin liman. Wani lokaci sai ka samu musamman sallar tarawihi mamu duk sun riƙe Alƙur'ani suna kallon karatun liman daga Alƙur'ani. To wannan babu dalilin yinsa. Na farko shi mamu dama abin da aka ɗora masa shine ya saurara. Allah ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ku tsaya ku saurara ku yi shiru don ku samu rahama. Haka shi wanda yake bin liman lokacin da liman yake karatun Alƙur'ani, shi abin da aka nema a wajensa shine ya saurara. Wa idza qara'a fa ansitu, kamar da cikin hadisin Jabir, idan yayi karatu sai ku yi shiru don ku saurari karatunsa. To kaga yayin da ka ce sai ka kalla a cikin mushafi, to a nan kamar ka ƙara wa kanka wani abu wanda ba a ɗora maka shi ba. Ba ɗora maka cewa sai ka kalla abin da yake karantawa ba. In kana da hadda shikenan kana iya gane ya inda yake karantawa da surar da yake karantawa da inda ya daidai, in ma ya kuskure za ka gane. Amma in ba ka da hadda ba ɗora maka wannan cewa sai ka riƙe Alƙur'ani ba. Sannan idan ana buƙatar tayar da liman ne, don akwai waɗanda suke mahaddata, to sai su zan su ne a bayan liman saboda su riƙa tada shi. Ba wasu su ɗauko abin nan ba su riƙe a Ƙur'ani a kusa da shi, a su samo mahaddata wanda su tsaya bayansa. Shi ne ma'anar da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masu hankali da basira su ne masu ilimi su zamo a bayana. Saboda me? Saboda idan liman ya yi kuskure za su tada masa, za su gyara masa. To wannan shi ne ya kamata a yi fara yi, in a samu masu hadda zama kusa da liman da su riƙa tayar masa. Yayin ba an sa wani aka ce wani ka riƙa tayar wa liman, ko aka zaɓi mutum biyu aka ce ku ne kuke da haƙƙin tayar, wannan yana da kyau don kada ya zanto an bar abin haka kawai, ya zanto kowa daga ko ina zai ce zai tada liman, a yi ta samun rikici ana ta raba hankalin shi liman. To sannan idan aka ce ba a samu ba, misali aka nema a rasa, to wannan zai zama buƙata ce da za ta sa wani ya riƙe mushafi cikin masu bin sa sallah don ya riƙa tayar masa. Idan ya zanto ba a samu mahaddaci ba wanda zai riƙa tayar masa, to babu laifi dan an samu wani wanda zai iya bin karatun ta hanyar riƙe littafin, ya riƙe Alƙur'anin yana dubawa. Wannan babu laifi a yi hakan yayin da buƙata ta zanto akwai ta a nan. Sannan yayin da ya zanto mamu za su riƙe Ƙur'ani ba tare da buƙatar ba, to za su sarar da wani abu na sunna ba kuma tare da wani dalili sai sun yi hakan ba. Sunna ana son mutum ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu lokacin da yake sallah. Yayin da ya zanto zai riƙe mushafi, kaga wannan sunnar ita ma ta tafi, domin hannayensa za su dawo riƙe kawai suke da mushafi, ba bai ɗora dama akan na hagu ba kamar yadda aka ce. To kaga wasu musahidu abin nan wasu sunnonin za su saraya, sannan khushu'i ma zai ragu, zai shagala da buɗe shafi da kallon shafi da waye da sauransu. Nan ma khushu'insa da nutsuwarsa a cikin sallah za ta ragu, kuma ba tare da wani dalilin da zai sa sai an yi hakan ba. Saboda haka shi mamu matuƙar dai ba buƙata ce za ta sa ya riƙe mushafin ba, saboda kamar yadda muka faɗa, to rashin riƙe mushafin ya fi zama daidai. Ba an ce in sun riƙe sallarsa ta ɓaci ba, a'a, rashin riƙe mushafin ya fi zama daidai kuma sallarsa za ta fi samun kamala da cika sosai. Na'am.
Akramakallahu, wannan tambaya kuma yake cewa shin maimaita ayar iyyaka na'budu zuwa ƙarshe a matsayin wuridi hakan yana da inganci?
To ya kamata duk musulmi in zai yi abu ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi, kada ya riƙa ƙirƙiro wasu abubuwa da ƙashin kansa ya ce da su zai bauta wa Allah. Duk abin da za muke so na bautar Allah, na kusanta Allah da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Ba ya buƙatar sai mun ƙirƙiri namu sabo fil ko mun yi haɗe-haɗe mun fitar da namu. Idan har mun yarda cewa duk abin da ya zo daga Annabi shi ya fi, to kaga bai kamata mu ƙirƙiri namu mu aje na Annabi. Ba inda Annabi ya riƙe iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a matsayin wuridi, kamar yadda yake yin tasbihi, yadda yake tahmidi, yadda yake zikiri. To a ce ya riƙe iyaka wa na'budu a matsayin zikiri, wannan bai zo ba a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai zo a cikin koyarwar ba. Ka ɗauki littattafan da suka yi magana akan al-azkarin nabawiyya, wanda Annabi yake yi da safe, da wanda yake yi ya tashi daga bacci, da wanda yake yi ya zo kwanciya bacci, da wanda yake yi in zai fita, in zai shiga banɗaki. Duk dai suna nan al-azkar ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi sabahan wa masa'an, zikirin safiya, zikirin yamma. Duk ka karanta wanda za ka yi karanta ka riƙe ka riƙa yi. Wannan shi ne wanda za ka riƙe a matsayin wuridi. Haka nan karatu Alƙur'ani, zamana kana karanta izu 1, izu 2, abin da ya sawwaƙa na Alƙur'ani, wannan ma babu laifi, shi ma wuridi ne. Amma ka ciro aya guda ɗaya ka ce kai ta maimaita ta a matsayin wuridi, wannan bai zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka ina ƙara jan hankalin jama'a cewa kada mu riƙa tunanin cewa akwai wani abu da za mu kawo wanda ya fi na manzon sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abu da za mu kawo na lada ko na samun kusanci da Allah da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka yi haka ba mu yi wa kanmu adalci ba kuma cuci kanmu. Saboda babu wani abu da yake alkhairi ne face Annabi ya nuna al'ummarsa. Haka ya ce, babu wani abu alkhairi sai da na nuna muku shi. Babu wani abu sharri sai da na gargaɗe ku daga gare shi. Da haka mutum ya yi tunanin cewa zai kawo wani tsari na bautar Allah wanda Annabi bai zo da shi ba, kuma ya yi tunanin cewa wannan ya halatta. Yana yaudarar kansa ne, yana cutar da kansa. Mu riƙe na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi, kuma shi ne alamar ƙaunar mu da shi, shi ne alamar muna son shi, shi ne alamar girmamawar mu gare shi. Da wannan ne za mu samu kusanci da shi ranar gobe kiyama.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, assalamu alaikum, mace ce tana da ciwo amma ta ƙi neman magani, hakan har yana shafar haƙƙoƙin mijinta, menene hukuncinta?
Shi neman magani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadawu ibadallah fa inna Allah ma anzala da'an illa anzala lahu dawa'a alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Bayan Allah ku nemi magani. Ya ce bayan Allah ku nemi magani, ku yi magani cututtukan da suke damun ku. Saboda babu wata cuta da Allah ya saukar face ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Saboda haka shi neman magani shari'a ta yi umarni da shi ko ta yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magani, an masa magani lokacin da ba shi da lafiya, ƙarewar tawakkali kenan. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi tawakkali, shi ne sayyidul mutawakkilina. Amma duk da haka wannan bai hana a yi masa magani ba lokacin da ya ji rauni, misali a sa masa maganin da zai tsaida masa jininsa lokacin da baya da lafiya, aka masa, yi masa ruƙuya da abin nan da sauransu. Duk wannan yana nuna mana cewa tawakkali baya nuna cewa kar ka nemi magani. To sannan kuma in ya zanto akwai wasu haƙoƙi a wuyanka wanda rashin neman maganin zai sa waɗannan haƙoƙi kuma ka kasa tsayawa da su, to nan ma ka ga ka shiga wani haƙƙi akan abin da kake yi ba daidai ba. Kamar a ce shi ma mijin, misali mijin wata rashin lafiya ta same shi ya ƙi neman magani, wannan ta hana shi kula da haƙƙin iyalinsa, ta nemo musu abin da za su ci su sha. Kaga wannan mai laifi ne. Haka nan ita ma matar idan ya zanto ta ƙi yarda ko a yi mata magani ko an kawo maganin ta ƙi sha, saboda haka ba za ta tsaya da haƙƙoƙin mijinta ba da haƙƙoƙin ‘ya'yanta, ita ma a nan ta zama mai laifi. Ba za a kira shi da tawakkali ba, sai dai a kira shi da laifi. In yau an yi amfani da maganin da ya fi tasiri ba ko bai yi amfani ba, to wani abu ne daban kuma. Wani lokaci za a sha maganin ko ba a samu waraka ba, saboda waraka daga Allah ne. Shi maganin ba shi ne mai warkarwa ba, Allah ne mai warkarwa. Fa idza maridtu fa huwa yashfi. Allah shi ne mai ba da waraka, la shifa illa shifa'uk. Ba wata waraka sai taka. Shi magani sila ce, an ce mu riƙe wasila ce, mu riƙe tsani ne don mu samu waraka daga Allah, amma ba shi ke warkarwa ba. To zai yiwu a sha ko ba a samu waraka ba, to wannan wani abu ne daban. Amma a ƙi sha, a ce ba za a sha ba, ko an kawo maganin a ajiye, ko a ce ba za a nema ba, to wannan laifi ne, musamman idan akwai haƙƙoƙi a wuyan mutum, a dalilin wannan ya sarayar da waɗancan haƙƙoƙin, to za a tambaye sa a kansa.
To malam, wannan tambaya kuma take cewa, assalamu alaikum, bayan an saka gawa a kabari, shin menene ya halatta, a tsaya ko kuma a zauna?
Ita gawa bayan an gama sa ta a cikin kabari za a yi mata addu'a, a tsaye ake yi, ba a zaune ba. A tsaye ake yi, shi yasa za mu ga ko Alƙur'ani ya maganar tsayawa a yi wa mamaci sallah, a yi masa addu'a, alƙiyam Allah ya amfani da shi. Wala taqum ala qabri, wala taqum ala qabri, kar ka tsaya akan kabarinsa. Dama wannan shi yake nuna sallar jana'iza da kuma binne mutum bayan an yi masa, bayan an binne shi kuma a tsaya a masa addu'a. Shi yasa za mu ga duk hadisan da suka zo da suke bayanin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa mamaci, za a ce qama ala qabrihi, haka za ka gani, qama ala qabrihi fada'a lahu. Annabi ya tsaya akan kabarinsa ya masa addu'a. Saboda ba a tsugune ake yi ba, ba kuma a zaune ake yi ba, wanda ya saɓa wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum, shin ya halatta mutum ya ranci kuɗin zakka idan yana cikin matsananciyar buƙata?
To ban gane me yake nufi da ya ranci kuɗin zakka ba. Yana nufin a kuɗi gare shi, zakka ta wajaba a cikin kuɗin, maimakon ya fidda zakkar ya ba masu ita, ya ce bara ya ranta, ko kuma a'a, an ba shi kuɗi ne aka ce zakka ce gashi ka kai ma wane da wane, ce bara ya riƙe rance. Ban dai fahimci kowanne daga cikin waɗannan surorin guda biyu yake nufi ba, amma dai in dukiyarsa ce ta kai zakka, to wajibi ne ya cire zakka ya ba masu ita. In ya so, in yana son ya je ranta kuma, sai ya je kuma ya nemi rancen, amma dai wajibi ne ya cire haƙƙin zakkar da take cikinsu. In kuma har wato a lokacin zakkar bai yi ba, wasu buƙatunsa suka taso ya kashe kuɗin ko cikin buƙatarsa, to daman ka ga shi zakka ana fidda masa, ana fidda dukiyar zakka ne yayin da shekara ta zagayo wa dukiyar ba ta ragu daga nisabin zakka ba. Haka inda a ce kafin shekarar ta zagayo ya yi zakkar, wasu buƙatunsa sun taso, sai ya yi, ba zai ce nan rance yake ba, kuɗinsa ne. In kuma har lokacin zakkar ya yi, to wajibi ya fidda zakkar, ba zai ce a yana da buƙatu ba, da haka ba zai fidda zakka ba, zai ko ya fidda zakkar zai ce a zai kashe a buƙatunsa, wannan ba daidai ba ne. Haka nan in wasu ne aka bawa, shi ma zakkar ta wasu ce, ta wasu ce, wajibi ne ya bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, ya bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. A ce abin nan, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Wannan lamun ɗin lamun istihqaq ne, yana nufin cewa haƙoƙinsu ne. To da abin da yake haƙƙin wani ne ba tare da izinin sa ba, za ka ce ka ranta ba. Kana rancen kayan mutum da izinin sa ne. Shi mai abin ya ce na yadda in baka rance, amma ba bai sani ba ma kawai ka ɗauka ka ce ka ranta, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
To malam, wannan tambaya kuma take cewa, menene hukuncin mutumin da ƙasaru ta same shi a hanya amma sai ya cika sallarsa?
Ba komai, sallarsa ta yi, illa iyaka dai kawai ya rasa ladan sunnatul qasri. Saboda yin sallar ƙasar a halin tafiya sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a halin tafiya bai taɓa cika sallah ba tun da aka halatta masa yin ƙasaru, to bai taɓa yin tafiya ba kuma ya yi wata sallah ya cika. Saboda in ma limanci zai yi, to shine liman, zai kuma yi ƙasaru ne sannan 'yan gari su cika. Haka ya riƙa yi a Makka lokacin da yake Lokacin da ya zauna a Makka kwana 19 bayan Fathu Makka, haka ya riƙa yin ƙasaru, yana jan su sallah yana ƙasaru, yana cewa su cika shi sallar su, shi da waɗanda suke tare da shi matafiya ne. To idan mutum ya yi har yana halin tafiya sai ya cika sallah tare da cewa ba ya bi mazaunin gida ba ne, a shi kaɗai ke sallah sai ya cika sallah, to nan sallarsa ta yi, amma kuma ya saɓa wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasa ladan wannan sunnar da bai yi ba.
To mai wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum, na ji wasu malamai suna cewa family planning yana iya halatta, shin hakan gaskiya ne, kuma ta yaya yake halatta?
To akwai tsara haihuwa, akwai kuma ƙayyade haihuwa. Akwai tsara haihuwa shine tanzimun nasl, akwai kuma tahdidun nasl. Tanzimun nasl shine tsara haihuwa, mutum ya sanya tazara tsakanin haihuwa da haihuwa, shekara 2, shekara 3 misali. Ta haihu ta ba da shekara 2 ko shekara 3 kafin ta kuma haihuwa, saboda ta samu kula da shi wanda ta haifa ɗin, yana yaro yana buƙatar kulawa, saboda haka ta samu damar kulawa da shi, kar ya zanto ‘yan gudi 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 sun taru haka a gabanta. Wannan babu laifi, da yawa daga cikin malamai suna ganin wannan ba a hana ba. Sahabbai sun kasance suna yin azlu daga matansu, abin nan bayansu, kar su haihu. Wannan ba haramun ba ne, ya halatta a yi wannan. Amma tahdidun nasl shi ne a ƙayyade ‘ya'yan da za a haifa. Mutum ya ce shi ‘ya'ya biyu rak zai haifa, ko ta ce ‘ya'ya biyu rak ta yadda ta haifa, ko ‘ya'ya uku. Daga lokacin da ta haifi ‘ya'ya biyu ko uku shi kenan a je a toshe mahaifar, ko a cire ta, ko a yi mata wani siddabarun da ba za ta ƙara haihuwar wani ba. To wannan haramun ne, wannan haramun ne, saboda ita haihuwa na farko dai kyauta ce daga Allah subhanahu wataala da yake ba ma wanda ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Saboda haka ita haihuwa kyautar ce daga Allah. Yayin da mutum ya je ya yanke wannan damar, kamar yana cewa Allah ya riƙe kyautarsa baya so, yana cewa Allah ya riƙe ni'imarsa shi ta ishe shi baya buƙata. Da kuma wannan ba ƙaramin butulci ne ga Allah ba, musamman ma idan ya dubi wasu wanda suke ta gwagwagwa wajen neman haihuwar sun rasa. Shi Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon haihuwar amma ya ce zai sa ƙafa ya shure. To akwai butulci ga ni'imar Allah subhanahu wataala da kyautarsa. Sannan abu na biyu, a wannan da kake ganin kamar in ka haife shi ko ba za ka iya kula da shi ba, ko ba za ka kula da tarbiyyarsa ba, ko ba za ka kula da abincinsa ba, wannan duk su'u zanni ne ma Allah. Kana munana wa Allah zato cewa in ka haifi sama da uku ko huɗu ba zai baka damar da za ka kula da su ba. Don haka kai ba za ka tsaya iya biyu, su za ka iya ciyar da su, ka iya kula da karatunsu, in suka wuce haka ba za ka iya. Wannan yi wa Allah mummunan zato ne wanda yana daga cikin manyan laifuka. Su'un zanni billah shine yi wa Allah mummunan zato. Bawa ana so ya zanto mai kyautata wa Allah zato. Kullum ka riƙa jin cewa ta ɓangaren Ubangiji ba za ka ga mummuna ba, Allah zai maka abin da yake mai kyau. Kar ka zamo cikin waɗanda Allah ce wa tazunnuna billahi zununa, suna yi wa Allah wasu miyagun zato iri-iri. Zannina billahi ghayra al-haqqi zanna saw, suna yi wa Allah zaton da ba gaskiya ba, zato mummuna. So cewa Ubangiji subhanahu wata'ala in ka yadda ya baka sama da ɗaya ko sama da uku ko sama da huɗu ba za ka iya ciyar da su ba, za ka yi wannan mummunan zato ne ga Allah. Allah shi ne yake bayarwa, shi ne yake hanawa. Duk wani wanda yake rayuwa bayan ƙasa, cinsa da shansa yana hannun Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wani mai tafiya a bayan ƙasa ko wani abu mai rai da yake tafiya a bayan ƙasa, mutum ko ba mutum ba, Allah ce illa ala Allah rizquha, face arzikin wannan mai tafiya bayan ƙasa yana gurin Allah subhanahu wataala. Ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa kuma shine mai ƙarfi, ƙarfi na gaske. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi yake bayarwa. Shi yasa Allah ce la taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum wa la taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce kar ku kashe 'ya'yanku saboda kuna jin tsoron talauci, kamar yadda jahiliya suka riƙa yi, suna jin tsoron talauci sai su riƙa kashe 'ya'yan. Ce kar ku yi haka, mu ne muke ciyar da ku da su gaba ɗaya, muke ciyar da su, muke ciyar da ku. Haka nan wani gurin ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada saboda talauci ce bari ku kashe 'ya'yanku ko karɓar su za ku talauci. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azurta su, mu na nahnu narzuquhum wa iyyahum, mu za mu ba ku arziki, su mu za su za mu ba su. Saboda haka duka a ci na kowa daga Allah subhanahu wataala yake, abincin kowa da arzikinsa yana gurin Allah subhanahu wataala. To sannan kuma abu na uku, mutum bai san jarrabar da Allah zai masa gaba ba. Mutum bai san jarrabar da Allah zai masa ba. Wani zai iya zuwa ya yanke haihuwarsa daga 'ya'ya biyu, kuma Allah ya karɓi 'ya'yan duka wanda ya haifa ɗin, kuma ya riga ya sa an yanke mahaifa ko shi ya je an masa wata allurar da ba zai ƙara haihuwa ba. Kaga daga lokacin shi kenan ya katse wa kansa wata dama wanda da Allah ya bashi ita, yanzu ba shi da ita. To kaga wannan shi ma wani abu ne wanda yake mummuna, bawa bai san me ke gabansa ba. Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan, ce ba wani ran da ya san me zai samu gobe. Haka ba wanda ya san gobe me zai same shi. Ballantana ya ce shi waɗannan sun ishe shi, ya zai ya san cewa sun ishe shi? Tana iya yiwuwa waɗannan guda biyu su zanto wani abu ya zo ya samu su, ko ba su mutu ba, suna da rai amma ba su yi masa amfani ba. Mutum ne zai iya haifar 'ya'ya 10 amma bai san cikin su waye zai amfane shi ba. Saboda haka tana yiwuwa waɗanda za su amfane ka ɗin su ne waɗanda ka ƙi yarda ka samu a cikin zuriyar taka. Ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Allah ce da iyayenku maza da 'ya'yanku ba ku san waye ya fi kusancin ku da kusantar ku da amfani ba, ba ku sani ba. Saboda haka baka san wannan ba. Sannan abu na huɗu, a kasancewar maganar tarbiyya da sauransu, za ka iya samun mutum Allah ya ba shi 'ya'ya 10, 15, 20, kuma duka Allah ya tsare masa su, dukkansu sun taso mutane nagartattu kamilallu, Allah ya taimake shi a kansu. Wani kuma Allah ya ba shi 'ya'ya biyu ko ɗa ɗaya tak, ya zama masa masifa, ya rasa inda zai sa kanshi akan wannan ɗan, ya tibiri, ya lalace. Saboda haka yawa ko rashin yawa ba shi ne ke sa wannan, yana komawa ga shi mutum kansa, shi karan kansa wanda yake son ya yi tarbiyyar, za a ga cewa ya tsaya da tarbiyyar 'ya'yansa. Mutum nawa ne Allah ya ba shi 'ya'ya kuma dukkaninsu za ka same su alhamdulillah ba fanɗararre a cikinsu. Wani kuma 'ya'yansa biyu ne ko uku, duk sun addabi 'yan uwa. Saboda haka yawa ko rashin yawa ba shi ke sa a iya tarbiyya ko a ƙi, wanda yana komawa ga su iyayen ne kansu da kuma roƙon Allah tawfiƙi akan abin da mutum yake yi. Saboda haka in ƙayyade iyali ne ta hanyar a sa adadi, wannan haramun ne, baya halatta. In tsara iyali ne, to a sa tazarar haihuwa, wannan babu laifi.
To mai wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, tsakanin hisabi da siraɗi wanne za a fara?
To babu shakka akwai abubuwa da yawa za su faru a alƙiyama. Daga ciki akwai hisabi, akwai siraɗi. Ba wai su kaɗai ne abin da su faru a alƙiyama ba, tun daga tashi da ƙishi da za a ji bayan an tashi daga kabari, da kuma neman inda za a samu mafaka, a samu abin da za a sha, shine zuwa shan dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga wanda wato Allah ya rubuta shi yana daga ciki, Allah ya sa muna ciki. Sannan kuma tsayuwa domin hisabi, sannan kuma raba takardu na ayyuka, mizani, siraɗi, duka waɗannan ayyuka ne daban-daban da za su kasance. Amma shi hisabi zai gabaci hawa siraɗi. Sai an yi hisabi, an yi ard, akwai al'ard, sannan akwai hisab. Al'ard Shine a bujiro da ayyuka, kowa ya fito masa da ayyukansa, sannan kuma a zo a yi hisabi, sannan a zo a yi mizani, sannan a zo a raba takardu. Bayan an raba takardu, sannan kuma a tafi hawan siraɗi. Daga siraɗi ne kuma ake wanda za su tafi aljanna su tafi. To babu shakka abin nan hisabi yana gaba da sai an fara yin sa kafin a yi a hau siraɗi.
Wannan mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum, mahaifinmu 'yan bindiga sun sace, kuma muna da yaƙinin ba za su sake shi ba. Suna ta neman kuɗi amma sun ƙi ba mu damar mu ji muryarsa. A ƙarshe mun haƙura, yaya za mu yi game da jana'iza?
Eh, to a nan za ku yi aiki da galabatun zan, abin da ya fi rinjaye akan zatonku. Idan abin da ya rinjaye akan zatonku cewa mutumin nan baya duniya, sun kashe shi, sai ku masa salatul ga'ib. Sai ku masa salatul ga'ib. A zo a yi masa sallah, in kuma ta bayyana yana da rai, shikenan. Wannan sallah da aka yi ba ta cuce shi ba, ta cuce ku ba. Wannan in kuna da ƙarfin zato, amma in ya fi rinjaye akan ku cewa yana nan da rai, ko wataƙila akwai waɗanda aka sako wanda aka kama su tare da shi, sai aka sako su su ce yana nan da rai, kaga duk da ba ku ji muryarsa ba, amma dai kuna da wani abu na zato mai ƙarfi cewa yana da rai, kawai dai ba a ba ku shi kun yi magana da shi ba, to shi kenan sai ku saurara har lokacin da za ku samu galabatun zan. Galabatun zan shine ƙarfan zato. Ƙarfan zato, ba wai lallai sai kun samu yaƙini ba sun ce mun kashe shi, ko wani ya zo ya ce muku an kashe shi, a'a, ko da ƙarfan zato kuke da shi na cewa baya duniya, to sai ku masa salatul ghaib.
To mai wannan tambaya kuma cewa yake, assalamu alaikum, na yi noma kuma amfani ya kai nisabin zakka, amma ana bi na bashi. Idan na biya bashin sannan na fitar da zakka, zan rasa abinci. Shin akwai zakka a kaina?
Idan bashin da ka ci shine bashin da ya ta'allaka da ita da shi noman naka, to ka karɓi bashi ka sayi iri, ko ka karɓi bashi ka sayi taki, to sai ka biya bashin. Abin da ya saura in ya kai nisabi sai ka fidda masa zakka, in bai kai nisabi shikenan sai ka ci. Wannan idan bashin da ka ɗauka yana da alaƙa da noman da ka yi, to ka ci kuɗi ka yi noma. Abin da ka samu in ka cire lissafin bashin da ka ci ka yi noma ya kai nisabi, to za ka fidda masa zakka. Ko da in ka fidda zakka ba zai ishe ka ba, wannan duk ba shi ne abin duba ba. Zakkar tana kansa. Idan bai kai nisabi ba, bai kai wusuƙi 5 ba, sai ya kai wusuƙi 5, wato sa'i 300, sannan ake fidda masa zakka. In bai kai ba shi kenan, daman zakkar ba ta hau kansa ba. Amma in bashi ne wanda ba shi da alaƙa da nomanka, can daman can ka ci wani bashi, sai yanzu ka zo ka yi noma, to za ka fidda zakkar abin da ka noma. Sannan abin da ya saura in za ka rage bashin ne ka rage, amma dai dole shi dai inda ya kai wannan nisabin, dan ana bin ka wani bashi can da baya da alaƙa da noman da ka yi, to ba zai hana ka fitar da haƙƙin talakawa da Allah subhanahu wataala ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. Wannan haƙƙin yana da cikin wannan abin ɗin, sai ka cire.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam. Idan an gama wato idan an ga mutum yana aikata wani abu na kafirci, amma akwai sharuɗɗa ko wasu abubuwa da suke hana a kafirta, yaya hukuncin?
Da hukuncin wa? Shi hukuncin wanda yake aikata kafirci? In yana aikata wani abu na kafirci amma bisa jahilci, wato bai san cewa kafirci ba ne, bayyana masa ake yi. Sai a bayyana masa, a karanta masa, a nuna masa abin nan da kake faɗa ko kake aikatawa ga matsayinsa a musulunci. In ya ƙeƙe ƙasa ƙasa ya dage ya ce shi kawai zai ci gaba da kayansa, ya je ya yi kafirci da ba zai daina ba, to kaga wannan ya yarda cewa ya yi kafircin, shi ya fita daga wanda za a ce ba sharaɗi bai hau kansa ba. Dama wanda ko yake da shubha, wato akwai wasu 'yan dalilai da yake fakewa da su, suke ganin cewa sun isa su ba shi damar ya yi abin da yake yi, ko yake wa dalilan da ku za ku ba shi ya musu tawili, ya musu fassarar da za ta sa ya ci gaba da abin da yake, to wannan ba za ku kafirta shi ba har sai ya kai gamsuwa da cewa abin da kuke faɗa haka yake, amma shi ba zai iya daina ba, zai ci gaba da kafircinsa. Kaga a nan ya zaɓi kafirci akan.
Akan imani. To wannan hukuncin kafircin ya hau kansa. Idan kuma ya zanto ya fahimta ya daina, shi kenan, dama abin da ake so kenan. Sau tari a nassi za a ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu sahabbai sun yi wani abu ya tsawatar musu, ko ya ce abin da suka yi shirka ne, ko ya ce abin da suka yi yayi kama da aikin mushrikai, kamar hadisin Abu Waqid al-Laisi lokacin da sahabbai aka dawo daga yaƙin Hunain, akwai sababbin musulunta da yawa da ake tare da su. Sai suka wuce inda wasu kafirai suke rataye takubbansu jikin wata itaciya don suna ganin cewa yin hakan zai taimakawa wannan takubba na su yi albarka, in an zo yaƙi su yi nasara. Wato sun ɗauki wannan bishiyoyi da suke rataye takubban su a jiki kamar wasu masu ba su nasara. To su ma da suka zo suka gani sai suka ce, ya Rasulullahi, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Ya Rasulullahi, mu ma a samo mana bishiyoyin da za mu riƙa neman albarka a wajen su, muna rataye takubban mu saboda za mu fita yaƙi mu ma mu samu albarka. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, wallahi kun faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa. Mutanen Annabi Musa suka wuce ta wasu wajen wasu masu bautar gumaka, suka ce, mu ma Annabi Musa ka samo mana masu abu gumakan da mu ma za mu riƙa bauta, kenan Banu Isra'ila. Ce kun faɗi irin abin da suka faɗa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ma ka samo mana abin bauta kamar yadda suke da abin bauta. Annabi ya nuna musu cewa abin da suka faɗa daidai yake da wanda zai ce a samo masa wani abin da zai bauta ba Allah ba. To kaga ai wanda zai ce zai nemi abin bauta ba Allah ba, ka kafirci ne. To amma Annabi bai kafirta su ba, saboda a hadisin ma an ce hadisu ahadin bil kufr ko hadisu ahadin bil islam, ba su daɗe da shiga musulunci ba. Saboda haka wannan ya zama musu uzuri, ba za a ce musu kafirai ba kuma za a ce sun kafirci ba, amma aikin da suka yi daidai yake da aikin da kafirai suka yi. Shine Annabi ya ce kun faɗa, laqad qultum ma qala ashabu Musa li Musa, kun faɗa abin da mutanen Annabi Musa suka gaya masa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Saboda haka idan mutum yana da irin wannan uzurin kenan sai a bayyana masa ga yadda abin yake. Na'am.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatawoyin Rahama na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyinku ta hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato ta hanyar saƙon rubutacce ko kuma saƙo ta hanyar WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni sunana Mubarak Hamza Adam da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.